Jarumi Adam A. Zango ya ce zai yi sabon jawabi kan masana'antar Kannywood. Tun a baya dai, Jarumi Adam A. Zango an gan shi ya bayyana a wani bidiyo wanda ya wallafa da kansa a shafinsa na TikTok, inda ya bayyana cewa abubuwan da ake mishi a masana'antar Kannywood ɗin nan ya ishe shi, wanda ya zo ƙarshe, wanda ya fitar da kansa a matsayin ɗaya daga cikin wanda ya fita daga masana'antar Kannywood ɗin. Sannan ya ce baya buƙatar duk wani abu daga masana'antar Kannywood ɗin.
Assalamu alaikum kowa da kowa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. A maganganun da zan faɗa yanzu ba zan yi su ba ne don ku yabe ni ko in burge ku ko ku so ni ko wani abu. In fact, maganar da zan faɗa ma zai iya sakawa daga yau 'yan Kannywood da masu kallon fina-finai da sauraron waƙoƙin Kannywood da wanda ma babu ruwansu su ji ba sa so na sun tsane ni. Abin da zan faɗa, bari in gaya muku abin da za ku ce, ko dama da kuka saba kira na ku faɗa. Ba ka da haƙuri, ba ka rufa wa kanka asiri, ka ɗauko maganin iyalinka ka fito da shi, ka yi kaza, ka yi kaza. Me amfanin rufin asirin da aka shiga gidan mutum aka ƙirƙiro ƙarya aka faɗa a waje, kuma ku kuka yarda kuma ka ci gaba da tattaunawa, kuma har yau kuna jifa na da shi kuma ƙarya ne? Me amfanin rufin asirin da abokanai na da yarana da suke tare da ni suke shiga gidana su ɗauko maganin gidana su fito da shi waje su faɗa kuma ku yarda? Wani irin rufin asiri ya rage mu? To duk wannan maganganun da nake ina yin su ne akan 'yan Kannywood, amma fa duk wanda ya tsargu a waje da shi nake yi. Na gaya muku na ƙuna yanzu wallahi. Na yi nisa ban jin kira. Idan kana neman cincirin da mayaudara, mahassada, betrayers, masu ƙyashi, 'yan hassada, shigo Kannywood. Amma fa ba duka ba, ba duka ba. Akwai mutanen kirki sosai a cikin masana'antar Kannywood. Na mamakin da wallahi za ku sha mamaki idan kuka san abin da suke aikatawa a bayan TV. So a yau idan na ce na daina fim, na daina waƙa, well done. Haters, 'yan Kannywood waɗanda ba su son su ganni numfashi, ba sa son su ganni da rai, well done. Kun yi nasara a kaina. Kaɗan ya rage, kun yi nasara. Ni kaina na tafa muku. Amma idan dai har zan fita a cikin masana'antar ku yi farin ciki ku ji daɗi, to ni kuma zan samu farin ciki da jin daɗi. Na fita a cikinku, na canza wata sana'ar, ina samu zan zauna da iyalaina lafiya, zan zauna ni kaɗai da dangina lafiya, ba tare da tunanin gobe za a ce kaza, gobe za a ce kaza ba. Online ɗin ma wallahi ba lallai ku gani ba, saboda ni wannan midiyan da kuke gani nake yi dole ce ta sa nake yin shi. Ni ba ma abocin midiya ba ne, amma duniyar ta riga ta zo dole sai da ita, shi yasa nake fitowa nake yi. Idan na gaya muku adadin mutanen da na ba gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, lissafa su ma zan yanzu, za ku sha mamaki. Duk wanda na kira sunan shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ba shi kashi 30 ko 50 gudunmawa da kuka sa, amma ba ku taɓa jin sunansa a bakina ba. In fact, in ma sun buɗe sun faɗi wani wanda ya taimake su, sai dai su kira sunan wani, amma babu magana da mazango, saboda ni wulakantacce ne, kamar ban san me nake ba. For over 20 years ana yin harkar nan da ni. How do you expect cewa wai ban san me nake ba, ko ba da zuciya ne ko me? Abubuwan da na saka a zuciya na yanzu nake yawo da su for over 10 years sun isa su fasa zuciyata wallahi. Duk abin da nake fitowa nake faɗa a media nake magana a kai, billahi lazi la ilaha illahu ba su kai komai ba. Zama celebrity masifa ne, ba alkhairi ba ne. Fake life za ka yi ka nuna wa mutane kana da kuɗi, kana kwanciyar hankali, kana kaza, kamar baka da wata matsala a rayuwarka. Amma in reality baƙin ciki ne a tattare da kai, abubuwa da dama, amma ba za ka iya nunawa ba saboda kana gudun wai kar a ce ka kasa. Ka je ka sai abin da sai ka yi rance ma za ka siya don duniya ta ce kana da kuɗi. Masana'antar Kannywood, mutumin da yake ƙoƙarin Rufe mutuncinsa da kare mutuncin kansa, su ne 'yan Kannywood ne suke ƙoƙarin tona masa asiri da zubar da mutuncinsa. Mutumin kuma da yake zubar da mutuncinsa yake abin da ya ga dama, 'yan Kannywood su suke lulluɓe shi. Dalili saboda me? Saboda ya ba da kansa ana yin yadda aka ga dama da shi. Za mu tafi kaza, zo za mu tafi kaza, sai ka ba ɗu sai a tafi da kai. Za a yi kaza, a ni 500,000 nake karɓa, a gaskiya ka ɗari ne da mu, gaskiya kakka mana kaza, na karɓa. Mutumin kirki ne ai. A in ka je bai fiye karɓi 50,000 ko 100 ba zai maka aikin ka, mutumin kirki ne. Idan ka zo da tsalin ka, tsalin ma ba naka ba, wanda addinin musulunci ya zo da shi kafin kai business ɗinka, ka zo da shi ka ce sai an baka kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kai ne mutumin banza, saboda ka san kanka, ka san tsarinka, ka san dukkanin abubuwan da ya kamata ka yi wa kanka bayan ka zama wani a duniya. Waɗannan mutanen na koma muku tun daga baya, billahi lazi da kuɗi na, hakki na, gumi na, in je gala, in shooting film, in releasing a kasuwa, in tafi biki, in tafi kaza, in yi tallan kaza, in tara kuɗi na, in ɗauki kuɗi na in siya mota in ba mutum. Amma kun taɓa jin wani ya fito ya kare ni ko ya taɓa ce na taɓa masa kyautar mota? Saboda me? Saboda ni kaskantacce ne. Yanzu superstar ne shi, ya yi girma, ya zai ce Adamu Zango ya siya masa mota, abin kunya ne a gurin shi. Amma kafin kowa ya fara ba da mota a Kannywood, ni na fara. Na ba da mota sun fi guda 7 da kuɗi na, hakki na, ba a gurin wani na karɓa ba, ba wani na ji na roƙa ba, na siya na bayar. Amma babu wanda zai iya fitowa ya kalla duniya ya kare wa Adamu mutuncinsa akan wani abu da aka san ba halin Adamu ba ne, sai 'yan Kannywood. Sai mutum na da matsala, matata ta haihu, zan kama gida, ba ni da ciko, zan yi aure, ba ni da lafiya, mamana ba ta da lafiya, ba ni da abinci, ba ni da kaza, sannan a zo a same ka a ɗaki a roƙe ka, ka ɗauka ka bayar. A fito duniya ana zagin ka, sai in shiru. Saboda in na kara Adamu Zango, wa jarumi wani ba zai mu'amala da ni ba, darakta wani, producer wani ba za su mu'amala da ni ba, da haka bari in rufe alkhairinsa kawai in shiru. Falalu Ɗorayi, Sadiq Mafiya, Tahir Ai Tahir, Abubakar Sani, Kabiru, Rabiu, Umar Big Show, duk waɗannan mutanen na ba su mota da kuɗina, da kuɗina na ba su, na sai mota na ba su. Don da na manta wasu ba. Babura ko akwai lokacin da na yi biki na kyautar da babura guda 10 da kuɗina, ba wanda ya bani naira. Amma yau mai gari yawa ya butulci, betrayal. Mutanen da na ba gudunmawa ga sunan birjik, amma a shekara 10 babu mutum ɗaya da ya taɓa fitowa ya faɗi alkhairin Adamu ko ya kare shi. Kalilan ne, ba su da yawa, irin su Fati sai na aure Zango. Na jinjina mata sosai a lokacin da ta fito take ake faɗan abu kaza, ta ce ni ba haka na san shi ba kuma ba haka yake ba. Duk wanda na kira yanzu ka gaya masa cewa in bai manta, in ya manta ni ban manta ba. Fati Nijar, Nazifi Asnanic, Zainab Raga, Zainab Indomie, Umar Big Show, Ali Jita, Ado Gwanja, Umar M Sharif, Sadiq Sani Sadiq, Isa Feroz Khan, Ibrahim Husaini Danko, jarumai ko irin su Fati sai na auri Zango, Malika, Samira yar karama, da Amina Soyayya da Shakuwa. Kai, waɗannan mutanen duk fa suna da rai, amma haka suke shiru, kuma haka suke tunanin su expecting cewa wai zan ci gaba da kallon su a mutane na masoyana. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yadda dai muka saba yin rayuwar ƙarya a cikinmu, soyayyar ƙarya, dangantakan ƙarya, ai ko daga kan matsalar da muke shiga idan rashin lafiya ta kama mu, muke ake fita duniya a yi roƙo don a taimaki mai, ko daga nan za a gane cewa waɗannan mutanen wasu irin mutane ne. Idan mun haɗa kanmu mun yarda da soyayyen junanmu, na rantsi da girman Allah babu wani mutum ɗaya da za a fita a nemi taimako a gurin mutane wai don bai da lafiya. Kar ku kalle ni, ina kallon ku. Duk ina faɗa ne ba don wani abu ba, saboda me? Saboda babu ranar nadaman gyara kanmu, tsaftace kanmu, Soyayyar kanmu a kullum ta ƙare ma, me kake da shi, waye kai, da ne kaza, yanzu ni ne kaza, ba a yayin shi, shikenan.
Ko da muka leƙa shafin shi jarumin ta Instagram, mun ga abin da masoyansa suka faɗa akan wannan magana da shi jarumin yayi kan cewa zai yi sabon martani akan masana'antar Kannywood ɗin. Ga dai abin da wasu daga ciki suka ce. Hadiza Gabon ta ce, "Welcome to," amma bata ƙara shi zancen ba, wanda El Mu'az ya ƙara shi leadership kenan. Abdul ya ce, "Allah isa lafiya, wallahi bana so na ganka cikin matsala ko kaɗan." A Sadiq ya ce, "A'a, kar ka yi fa, akwai matsala." Huzaifi ya ce, "Allah ya biya oga, muna jira." Mubarak ya ce, "Allah ya sa mu ji alkhairi Gwaska." Shi kuma Khalil cewa yi, "Komai ya fito a bakin naka, ka faɗa, ta mutu ko ta rai kawai." Official Z Zango ta ce, "Haka ya kamata dai, uban a magantu." Madan Kware da ta ce, "Rufe min baki Prince." Dadi Hikima ya ce, "A huce haka." To jama'a, kun ji dai a halin da ake ciki. Wai shin me shi wannan jarumin yake son ya bayyana akan masana'antar Kannywood ɗin? Idan har kuna tunanin wani abu ne daban, za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Sannan ka danna alamar like akan wannan bidiyon, kai sharing ɗin wannan bidiyon zuwa 'yan uwa da abokan arziki.